'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu gabatar muku da wata nasiha wacce wani matashi ya yi zuwa ga mazaje waɗanda sun san cewa ba su da isasshen lokacin da za su tsaya su kula da mace, amma sai su tara mata a gida su fice su bar su. Wasunsu aiki, wasunsu kasuwanci da dai uzurruka manya-manya waɗanda za su iya sa ɗa namiji ya shagaltu daga tsayawa hidimtawa matarsa, yayin da wasu ma ba su da halin riƙe matan. Kawai wasu manufofi na sha'awa-sha'awa suke sa su tara matan, amma kuma ƙarshe su bar matan cikin wani yanayi wanda da za su fito su furta, to da an riƙe baki. To amma kasancewar 'ya mace tana da kunya, ba sa iya fitowa su faɗi irin waɗannan matsaloli da suke ciki, wanda hakan ne yasa ake zalunta su. Na'am, wannan magana da ya faɗi magana ce mai matuƙar fa'ida. Bari mu saurare ta, muna da wani ɗan ƙaramin ta'aliki da za mu yi a kai daga baya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Al'umma, kun san kwanan nan na ɗan yi magana akan bidiyo inda ake take hakkin mata, kuma ba a barin su yi magana saboda suna tsoron magana, a ce musu yan iska ne, ina suka koya, ina suka san kaza kaza kaza. I've received a lot of complaints and appreciations from the women. Wallahi ba abin da ya bani mamaki irin labarin wata baiwar Allah da sun girma sun fara rayuwarsa tare da mijinta. Da soyayya tsakani, aikin soja yake, ba ganin shi take akan kari ba. Yanzu an girma, an daɗe tare, ana soyayyan nan, ana rayuwar aure tare. An posting shi kudancin Najeriya, ya batta a Abuja, duk tana haƙuri. He only comes back once in 2 weeks, that's twice in a month. Amma duk da haka bawan Allah nan ya je ya auro ƙaramin yarinya yar shekara 20, yar shekara 20 ba. Duk kuma ana tunanin wai a haka su biyun duka da yaɗa su biyun, wai sau ɗaya yake dawowa a sati 2. Don Allah, don Allah, a ce haƙƙin rayuwar auren, wallahi maza mu ji tsoron Allah. Wallahi babu wanda ya hana ka aure, babu wanda ya hana ka aure, amma ka duba eligibility ɗinka. Ba lalle ba iya kuɗi ba ne, ba abincin da zaka ba mace a bakinta ba ne, hakki lokacinta. Amma yanzu fi sabilillahi a ce kana da mata, hakkin aure ya zama kamar alibidi, sai dai ka dawo Saturday, Friday da yamma ka kwana gidan mace ɗaya. In ka kwana Saturday da yamma ka koma gidan amarya, ga gajiya tafiya. Sunday kuma ka tattara jakanka ka tashi ka koma kudancin Najeriya, kuma kana da inda zaka aje su. Don bawan Allah da nake magana ya kai matsayin general fa a harkar tsaron Najeriya. Kana da inda zaka aje su, maimakon ka dinga musu shifting sati biyun nan ka kai wannan ka dawo, in ma aiki ya sa wani abu ya sa dole, amma ka je ka dinga dawowa mata sai dai ka ji gwalgwala wannan, ka ji gwalgwala wannan, ka tafi ka ba su suna kukan ɗakas na sati 2. Yanzu don Allah in baka gamu da mai tsoron Allah ba, me zai hana ta neman maza? Ana cin abinci lami lafiya lau, matan mu na da access da mazaje da yawa, kuma matan nan suna aiki. Don Allah, a irin rauni na ya mace, mun sani babu wani abu da zai justifying adultery ko wani abu kije kina neman maza ko wani abu, babu a gurin Allah. Amma yanzu a ce kai ka buɗe mata ƙofa, domin wannan kai ka buɗe ƙofa, ka zo ka jagwalgwala mace, ka jagwalgwala wannan, ka an yi bi babu. Tsakani da Allah, hakkin su na aure ya zama kaman alibidi. Tsakani da Allah, a gutsaran ma wannan, a gutsaran ma wannan. Maza mu ji tsoron Allah al'umma, kowa fa na da haƙƙi. In bera na da sata, daddawa na da wari. Kai dai kai ƙoƙarin kiyayewa, mutumin banza mutumin banza ne. Wata kuma kana nan mutum ne banza ce, za ta nemi mazanta ko za ta yi wani abu, amma kar ya zamo kai ka ba da ƙofa, kai ka hana ta haƙƙinta na aure. Babu yadda za a yi a halitta ya mace, ko ita kai kaɗai ne mijinta, a ce so ɗaya za ka kusance ta a sati 2, kuma ka ce a ce ana so a zauna lafiya. Ballanta ne kuma wanda suna garin. Bayan Allah, dan ba su magana ba suna buƙata ba. Kada ka je ka jefa kanka halaka, ka jefa iyalinka halaka. Ko ba dan su ba, ai ka dawo dan yaranka. A ce tarbiyyar yaranka baka nan har sati 2, kuma ka dawo kwana ɗaya, mai ka fahimta a gidanka? Mu dinga kiyawa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Har matan naka, wallahi Allah zai tambaye ka, Allah zai tambaye ka tarbiyyar yaranka. Mu ji tsoron Allah akan lamarin nan, mu ji tsoron Allah akan lamarin nan. Ba su magana, wallahi mata da yawa na kuka a ɗaki. Society ya nuna musu kar su yi magana, a ga musu kallon in iska, a nuna miki kallon rashin kunya ne ke nuna kina buƙatar namiji kusa da shi. Meanwhile suna buƙata. Ku duba irin abincin da muke ci kusa da mu. Kuma sai wata ran ka ji ba labarin matar na kula wani abu, a zo a dinga tashi, a dinga society ya dinga tsine mata, ya dinga tsine mata ta fasikanci. Na ce muku ba justification ma fasikanci, amma wasu mu muka buɗe musu ƙofa, kai ka buɗe musu ƙofa, a dinga tsine mata cewa ta kawo kwarto, ta kawo kwarto. Duk wannan abun ba wanda zai zaunar da iyayenmu ya dinga musu magana, iyayenmu maza, yayyenmu maza akan wannan batu. Wallahi mu ji tsoron Allah, dukkaninmu sai Allah ya tambaye mu. Kowa na da hakkin aure, inda in ta tauye maka wannan hakkin, Allah zai tambaye ta, kai ma sai Allah ya tambaye ka.
Ka duba eligibility ka in za ka yi aure, kana iya biya ma matarka ta farko buƙata? Ba tambaye ta, babu wanda ya ce sai ka tambaye ta ko kana biya mata. Kai ka sani, kai malam, a zuciyarka inda kake tsakaninku da ita, ka san ko kana biya mata buƙata ko baka iyawa. Ka duba kana iya biya mata bukatanta na aure. It's not all about kuɗi. Kana iya bata abinci, kana iya sa mata sutura, kana iya canza mata mota, kana iya aje ta guri mai kyau. Asalin bukatan nan da duk duniya kai kaɗai take da shi. Duk wa'incan bukatun ƴan uwanta za su iya mata, amma wannan buƙata ce ta duk duniya kai kaɗai kake da shi. Kana iya biya mata buƙata kafin kai tunanin kawo aure? In ka karo aure, za ka iya tabbatar da adalci tsakanin su biyun akan wannan batun? Wannan shine abin da nake son in jawo mana kunne akai da kuma jawo hankalinmu. Allah ya daidaita mana tsakanin rayuwar aurenmu, Allah ya ba mu zaman lafiya tsakanin.
To fa hakikanin gaskiya jawaban wannan bawan Allah haka suke, maganganu ne na gaskiya. Halin da muke ciki yanzu, mutane ne Allah ya haɗa mu da su, wasu irin mutane ga sanan kala-kala. Ka dinga jin abu, wani abun ai da sunan addini, wani abun ai da sunan al'ada, wani abun ma da sunan wayewa ake yi, yayin da wasu kuma suke yin abun da sunan taimako. Na'am, suna yi da sunan taimako a ce wasu. Bari mu fara da masu yi da sunan addini. Addinin Musulunci addini ne na adalci ga kowa. Addini ne da bai tauye wa kowa haƙƙinsa ba. Ya ba namiji haƙƙi, ya ba mace haƙƙi, ya ba wa babba haƙƙi, ya ba wa yaro haƙƙi, ya ba wa musulmi haƙƙi, ya ba wanda ma ba musulmi ba nasa haƙuƙuwan. Wanda duk irin adawar da ke tsakanin Musulunci da wanda ba ya cikin 'ya'yan addinin, addinin Musulunci yana iya uquba tare da hukunta dukkan wani musulmi da ya keta alfarma game da tozarta haƙƙin wani wanda ba musulmi ba. To kaga kuwa idan har haka ne, ta ya za a yi Allah ya ƙyale wani mutum, ko mu ce addini ya ba wa wani mutum dama ya tozarta mace musulma 'yar uwarsa kawai saboda ita mace ce? Tabbas addinin Musulunci bai zo da wannan ba. Duk wanda yake zaton Musulunci ya zo da wannan, haƙiƙa ya kuskurewa fahimtar addinin Musulunci ɗin. Wani abu ne wasu suke da sunan addini, shine mutum ya je ya auri mace wacce shi ɗin ya san ba zai iya riƙe wannan macen ba, da sunan cewa Allah ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa. Abin da suka jahilta shine cewar Allah fankihu ba umarni ne na wajabci ba, ba kuma umarni ne da za a iya cewa kai tsaye na mustahabbanci ba. A'a, umarni ne na ya halatta. Fankihu ma tsaba lakum ai uhilla lakum dhalik an tankihu. An halatta muku hakan cewa ku aura abin da ranku yake so. Mata biyu, uku, huɗu, gwargwadon iko. In ka san ba za ka yi adalci ba, to wannan halaliyar ta tashi daga halal ta zama haram. Allah ce fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Kenan duk lokacin da ba za ka iya adalci ba, haramun ne ka haɗa mata biyu, mata uku, mata huɗu. Kamar yanda haramun ne ainihin wato wanda ba shi da halin riƙe ɗayan matal ya je ya aura. To kenan aure yana da hukunce-hukuncensa da dole sai an koma ga malamai sun yi bayani, ba da ka ake shiga ba. Akwai lokacin da aure ke zama wajibi, akwai sanda yake zama mustahabbi, akwai sanda yake zama haramun, akwai sanda yake zama makruhi. Na'am, aure wajibi ne akan dukkan wanda yake da ikon yin auren kuma yake da sha'awar da idan bai je ya auren ba zai iya zuwa zakewa alfasha, wannan aure ya wajaba a kansa. Aure yana zama mustahabbi akan mutum idan mutum yana da abin da zai iya riƙe macen, amma ko da a ce bai yi aure ba, ba zai taɓa zuwa ya aikata wata alfasha ba, bal ma baya buƙatar mace sai idan ta zo masa. Amma shi da kansa ma galibi irin wannan sai ka ga ba ma ya buƙatar ta sai in ita ta zo, sai kuma ainihin wato ko zai iya biya mata buƙata. To irin wannan aure a haƙƙinsa mustahabbi ne, ba wajibi ba. Akwai wanda auren haramun ne a kansa, shine wanda ba zai iya sauke haƙƙin wannan macen ba. Haƙuƙuwan kala biyu ne. Akwai haƙuƙuwa waɗanda suke da alaƙa ta buƙatar ɗa namiji da mace, akwai haƙuƙuwa da suke da buƙatar ɗan adam umuman. Abin da ake nufi da haƙuƙuwan da suke da alaƙa ta ɗa namiji da mace, abin da ya shafi dukkan mu'amala ta auratayya. Wajibi ne ɗa namiji ya zamana cewa ya tabbatar kafin ya aure yana da isasshiyar lafiya wacce zai iya zaman aure da wannan mata. Idan ya san ba shi da lafiyar da zai iya ɗauke mata sha'awa-sha'awanta na ‘ya mace, ba shakka haramun ne ya wannan aure. Haka kuma ma yana ɗaya daga cikin wannan jinsin, bayan lafiya akwai kuma lokaci. Isasshen lokacin ya samu zama ya biya mata buƙatunta. Misali, ya san cewa zai riƙa zama, amma idan ya san cewa wataƙila ya aure ta ya ajiye ta a wani waje, wataƙila ba zai dawo ba sai bayan wata 5, shekara, kuma yin hakan zai iya bayuwa ga cutarwa ga ita macen, to bai halatta ya yi wannan aure ba ko da yana da ainihin lafiya. Sai kuma abin da ya shafi buƙatu na ɗan adam na yau da kullum.
Wajibi ne ɗa namiji ya tabbatar yana da ikon ciyar da mace, tufatar da ita, sama mata muhalli da za ta rayu. Idan duk babu wannan, shari'a bata an karhanta ya aure a irin wannan yanayin, bal ya haramta ya aure a yanayin da ya san ba zai iya sauke nauyin haƙƙin ciyar da ita da tufatar da ita da shayar da ita ba. Allahumma illa idan ita macen ta amince akan za ta ɗauki nauyin kanta ko iyayenta suka ɗauki nauyi, to kaga ya zama nikahul misyar wanda mun yi magana a kansa a baya, ya halatta. Amma kuma da yawa malamai wasu sun karhanta hakan. To amma in dai da arzikin da za ta iya ɗaukar nauyi, ba wani dalili da zai sa a ce ainihin wato ko haramun ne. Ko kuma wani a gefe ce ka riƙe ka yi auren, na ba alkawari abin da ya shafi abinci da tufatarwa na ɗauke maka, za a riƙa baka kyauta. To wannan kaga babu laifi. Amma idan ba wanda zai iya ɗauke ma, kai ba za ka iya ɗaukewa ba, baka da wani mai ɗauke ma, ya haramta ka je ka yi aure a irin wannan yanayin. Akwai yanayin da aure ke zama makaruhi, shine mutum zai iya yin wato wala Allah zai iya yana da lafiya amma ba cikakkiya ba, ba cikakkiyar lafiya ba, amma dai yana da lafiya. Ta iya yiwuwa in ya samu dama a wata yana iya kusantar iyali sau ɗaya, ko a wata 2 bayan wata 3 sannan ya kusanta. To wannan a haƙƙin wannan makaruhi ne, musamman idan macen da ya aura ba irin jinsinsa ba ce, domin a matan ma akwai wacce ba ta buƙatar namiji sai in ya zo mata. To amma idan ya je auro mace mai lafiya wacce wala Allah take buƙata duk bayan kwana ɗaya biyu, babu shakka irin wannan auren makaruhi ne, shari'a bata yadda ba ɗa namiji yayi wannan. Akwai dai abubuwa da yawa da malamai suke tattaunawa a ƙarƙashin wannan. To idan mun fahimci wannan, kuskure ne wani ya fake da addini ya ce addini, addini, addini bai yadda ba ka auro mace ka kasa sauke nauyin haƙuƙuwanta. Na biyu, akwai masu fakewa da al'ada. Ina nufin al'adar gurin da suke rayuwa, ba wai ina nufin al'adar wata ƙabila ba. Duk da yake a iya samun wata ƙabila da ta gina akan hakan. To amma ina magana akan a bisa ɗabi'ar mu a ƙasar Hausa, za ka ga akwai al'adar mutanen wani gari da al'adar mutanen wani ƙauye. Idan ka je ƙauyuka da dama za ka samu akwai waɗanda al'adar su ce su auri mace su batta su tafi neman kuɗi. Wannan ɗabi'u ne da suka yi yawa, a irin waɗannan ɗabi'un sun yi yawa a cikin mazauna ƙauye. Mutum zai auri mace ya barta a ƙauyen kuma ya tafi Abuja ko ya tafi Lagos neman kuɗi. To irin wannan auren sai ka ga wani ya shekara 1 2 bai dawo ba. Wanda yake ɗanyo aike shi ne na kirki. To wannan halin da ake ciki zalunci ne. Wannan al'adar ba al'ada ce mai kyau ba. Sannan akwai waɗanda suke fakewa da ainihin wato ko taimako. Mutum ya san ba shi da damar da zai iya riƙe mace, ba shi da damar da zai iya, ba shi da lokaci isasshe, ɗan kasuwa ne ko wani abu makamancin haka, sai ya ajiye mace. Wataƙila wani in ya je wani garin ya auri wata macen ba zai ƙara waiwayarta ba ma, ya zalunce ta ya bar ta. Zai yi da sunan cewa kawai shi zai riƙa bata abinci ne, kawai taimaka mata yi. Ya manta cewa wataƙila ita mace, wannan macen da yake aure ba iya abinci ne matsalar ta ba, domin mun ce wataƙila saboda ba mu da yaƙini akan cikakkiyar ita ma lafiyarta da ta amince ta yadda ta aure shi akan wannan sharaɗin. Domin muna da labarin cewa akwai matan da masu kuɗin da ke sharaɗanta wa mace zan aure ki amma fa sai sanda na ga dama zan zo. Duk wannan yana ɗaya daga cikin yankin aure na almisiyar. To kaga wata in ba ta da lafiya aka yi hakan ba a zalunce ta ba tunda ita ta amince. To ko da lafiyar ta lau ma ta amince aka yarjejeniya, babu shakka ita sai ta siya wa kanta, ita ta zalunci kanta, amma addini bai halatta wa mutum yayi irin wannan ba. To duka waɗannan abubuwa da muka ambata, babu shakka maza ba sa tsaya su ba da kulawa su kiyaye. Sukan auri mata bisa waɗannan dalilan da muka ambata da ma wasunsu, kuma su tsallake su ba su ba tare da duba da ɓarnar da za ta iya biyo baya ba. Mafi girman ɓarnar da ake jin tsoro a cikin hakan shine yiwuwar wannan matar ta ci amana, domin ka bar ta ka tafi, za ta ci ta sha wataƙila, ko kuma ma baka ba ta ci da shan ba, ita za ta ciyar da kanta, ta shayar da kanta. Babu wani namiji wanda yake kula da ita wanda zai tsaya haikan a kanta ya sa mata ido a matsayinta na ɗan adam ajizi, mace mai rauni, mai raunin hankali, mai sha'awa, wacce take da jini da ruwa suna yawo a jikinta, tana sha'awa yanda kowa yake sha'awa, ba dutse ba ce. Ba mamaki wataran shaiɗan ya galaba a kanta ta afka a cikin wata halaka wacce inda za ka gani sai ka gwammace, inda dai kana, inda har kana son ta, sai ka gwammace baka taɓa fita neman wani kuɗi ba. To idan muka sake duba cikin abin da kyau, za mu ga wannan ɗabi'a ta a auri mace a tafi nema a ƙyale ta, magana ta gaskiya aba ce mai matuƙar mu, ɗabi'a ce mai matuƙar muni. Yasa za ka ga da yawa masu yi wa mata irin wannan, su ma ɗin in sun je can Mutum ya tafi wata jiha ya tare, musamman masu zuwa kudancin Najeriya, kai har da masu fita ƙasar waje, wasu suna Saudiya matan suna Najeriya, wasu suna Turai matan suna Najeriya, ba ruwansu da yanayin da suke ciki shekara da shekaru, sai dai su riƙa yi wa aiki. To magana ta gaskiya, irin waɗannan matan akwai yiwuwar su ci amana, sai wacce Allah ya kiyaye kuma ta samu cikakkiyar kulawa ta iyaye ko 'yan uwa. Idan ba ire-iren wannan ba, ma iya cewa akwai yiwuwar mace ta canja hali, ta koyi wata ɗabi'a mara kyau. Aƙalla abin da a iya cewa za ta iya koya, in ba ta koyi zina da maɗigo kai tsaye ba, to za ta koyi kallon maza a titi. Saboda matuƙar sha'awarta za ta taru, ta taru, ta taru, ta taru, mijinta bai sauke mata ba, a matsayinta na ɗan adam shaiɗan zai iya galaba akan ta, ta riƙa kallon mazaje a titi. Wanda wannan shine mataki na farko da ta faɗa duniyar kwartanci. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan haka wajibi ne mutane su kiyaye irin wannan. In har ka san ba za ka iya zama ka tsaya ka kula da iyalinka ba, to ka sauwaƙe musu su je su auri wanda zai tsaya kula da su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana maganin fitintunu na zahiri da na batini, ƙanana da manya, ya kuma sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.